Za ki wuce dan Allah.
To ai na riƙe ki.
Ƙawata, ban da abinki, tun daga yanzu ki jira min mai gidan nawa ya ƙaraso ko?
To ai na riƙe ki ma, ya kamata in tafi.
To ƙawata, har za ki wuce kuma?
Ta ke gwara ne, ke da baki zuwa kwata-kwata?
To in ban da abinki ƙawata, ai ni kin ga ina da aure, kin ga wai a ce jiya ba yau ba ko?
To manya masu aure.
Eh to haka ne kuma. Kwana biyu ya su Umma, ya kowa da kowa?
Wallahi kuwa lafiya ƙalau.
To ya ake ciki yanzu? Saura ke ma ina miki fatan haka.
Allah ya kawo.
Amin ya Allah. Wa alaikum salam.
Ba muka ne?
Eh wallahi.
Barka dai. Lafiya kalau. Lafiya kalau wallahi. Yaffa.
Kaga ya zan yi baƙuwa ka tashi ka zo kaka wani gaishe ta, wani ina yini ina gajiya? Ka zo ka gaishe da ita mana a gabanta.
Haka na ga.
To ka gaishe da ita mana.
Ina yini?
Ina gajiya.
Kamar ya za ka gaishe da ita a tsaye? Ka tsuguna mana ka gaishe da ita.
Ina yini?
Ina gajiya.
An yi ni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau.
Lafiya lafiya.
Da Allah ya isa.
Eh, a gaida masu gida.
Kana ta mata wani gaisuwa haka kana zaƙewa?
Abun ne sai.
Kaga da Allah. Idan ka shiga akwai kwanukan da na sa mata abinci, da Allah da Annabi ka dan tattare mun su.
To kilin din akwai saura ko sai an?
A'a akwai, kawai dai ka tattare mun, sannan kuma da Allah ka sa mun ruwa a bayi, a buta, ka kai mun bayi ka ajiye mun.
To na zafi ko ruwan sanyi?
A'a ka damu, mai sanyi mana kuma.
To Allah sarki.
Yawwa, to ƙawata, yanzu ya ake ciki?
Ƙawata, ki ji tsoron Allah fa. Wannan mijinki ne fa, ba wai yaronki ba. Jin da kike mishi sai ka ce wani yaronki?
In ba biyayya zai mun hakan ne ke dai ƙawata?
Wai je ai haka? Hakan ne biyayya?
In ban da abinki, to ai zaman lafiya ne ya kawo haka ko?
Wannan ba zaman lafiya ba ne ba. Ki a hankali. Dan idan kika sake ya sake ki, kika fito waje babu wanda zaki samu da zai aure ki. Mu ƴan matan ma ya maka ƙari.
A ni na san ko da a ce na rasa mijina ma, ni zan samu mijin da zan aura, balle ma ni da mijina mutu raba an gaya miki. Kin ga ƙawata, bari in samu in ƙarasa, da Allah a gaida su Umma da kowa da kowa.
To shikenan, ki dai gyara dan wannan ba daidai ba ne.
A to ƙawata, na gode. A gaida su Umma. Ya ka gama min aikin nan kuwa?
Eh, gahi gahi nayi. Gahi nayi. Wato babban dalilin da ya sa kika ganni na zo nan kuma na zo miki da wannan bayani. Tun daga ran da na zo na gifta na wuce na ganki. Ai gaisuwar farko da na yi, ai ni na san me yake raina. To Allah kuma ya sake dawo da ikonsa, aka ce lallai ma in zo in gaida ki. Na ji wannan gaisuwar ita ma ta ƙara sada wani abu a cikin zuciyata. To ke dai shaida ce, ba sai na gaya miki me yake faruwa a gidana ba. Kin ga yadda ake ganan azaba da yanci na da mutunci na, an maida ni ban da yanci ban da mutunci. Ɗan nan tana ganan azaba. Ga iyayenta sun ɗaure mata gindi, in na je na ce abu a ƙi bari. Mahaifiyata ta ƙi yadda da abin da nake zuwa nake faɗa mata. Kuma abin da ya ƙara bani dama na ga lallai zan zo in same ki in furta miki kalmar ina son ki kuma zan aure ki.
Ba komai, in dai da wannan ka zo, shikenan babu komai, na amince.
Ai laɓewa ne da na shiga, ba aikin na shiga ina yi ba. Ina jin me kike faɗa mata. Ina ji na san na farko kin yi islamiyya kuma kina aiki da islamiyya ki. Na san daga duk inda kika fito daga gidan mutunci kika fito. Ita kuwa waccan wallahi ba wai zagi ko cin mutunci ba. Ko gidan yan bori ta fito sai haka. Abin da take mun ya ishe ni. Idan har kin amince kin yadda ni ɗin nan ina son ki kuma zan aure ki kuma da amana, zan kuma riƙe ki hannu bibbiyu.
Ba komai.
Alhamdulillah. Wato wannan dalilin ban saboda in dai da a ce kala za a duba, ko kalar fata ko kalar kabila ko kalar yanayi, to ni na san nan sai dai zuwa dan aike. To amma da ke an ce za a raya sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, to na tabbata da cewar wannan ita ce matsaya, ita ce hanya, ita ce yanci wanda kowane dan adam ya kamata ya hau kai. Kuma na ji daɗi na kuma gode sosai da wannan gudunmawa da kika ban. Kuma in Allah da daga nan yanzu ina wuce zan je in samu magabata na, zan turo su su haɗu da magabatanki a zo a yi magana, shi ke nan ko a dai yi a huta.
Ba komai. Ka san shi burin duk wata ƴa mace ta ganta a gidan mijinta ko? Ba komai, na amince.
Da sarki, na fa gode, na gode sosai wallahi. Kin ga da na iya turanci, to da sai na yi miki godiya da turanci ta fi ɗari. Amma inda hankali na ke kwanta na zan kina zuwa za ki koya.
Haka da
Allah sarki. Kuma duk da hakan sai na yi miki thank you very much double double. Allah sarki. Allah wallahi. Da ajab. Haka kurin Allah iso ba ma guje sai ya kashe jaka gaureriya wadda ba ta ɗaukar ƙasa a saurasa. Kuma eh?
Wai me yake faruwa ne ka?
Wallahi ina gaya miki. Kin san ita rayuwa haka kurin wataran sai ka kana tsaka da hannun sojoji sai ka koma hannun 'yan sanda. 'Yan sanda na karɓo ka sai 'yan hizba su karɓe ka. 'Yan hizba suna karɓa sai a da kai hannun 'yan ƙato da gora. Sai a samu wani mai galihu a gidan ku je ya karɓo ka. To wannan abu iya sa ni farin ciki duk lokacin da na tuna kaddara ta rayuwa. Dole sai ɗan adam ya zama mai ɗaukar kaddara kana ya zama musulmi. Wa man qaddara lahu haqqun qadrihi, dole sai ka rungume ta ka riƙe.
Haka ne kuma mai gida. To mai gida, in banda abinka me ya kawo kuma wannan maganganun har da su kaddara da sauransu?
Yanzu misali, ƙannin tsohon ki ɗan tuwo tuwo ba shi ma haka ba kai.
Kai, kuma meye abin zagi? Dan Allah me na maka zaka zage ni?
Wai ai irin kin san in gaya miki abin da zuciyarki za hankalinki zai daɗa kwanciya.
Ha, to mai gida ni ban gane ba ai. Eh, rabanka da kai irin wannan wankan ka saka wannan rigan tun ranar da aka yi mana baiko a gun hidima. Me yake faruwa? Naga ka sha kyau.
Allah zargi. A yanzu ma wani baikon ne ya sake tasowa. Wato a tsari na gaskiya na so in gaya miki a ciki sai na ga this matter is public. Kin san ina turanci wani lokaci. This magana is public. Magana ce ta waje, kamata yan gaya miki ta waje ba ciki ba. Wato na ƙara sabon aure kitikil kuma yau amarya za ta tare insha Allah.
Ban ji ba.
Na ƙara sabon aure.
Ka ƙara sabon
Amarya galleliya na sake aure.
Ka ƙara aure?
A doke kika haifan?
Aure kake ce mun ka ƙaro a cikin gidan nan?
Yo, dan aure banza ne.
Kutuma durin wala.
Amarya kenan. Ai amarya ban taɓa sanin.
Yawwa. Ina ita bakar munafukan take?
Haka duniya take
Gani.
Sabira, dama ashe ke kika aura mun miji bakar munafuka?
Waiwayi wadda ke sanka karya mace cikin ranka gani gwani na burgewa. Kin san fa ban taɓa sanin na cika na kuma san ban taɓa sanin mutuncin aure ba sai a wannan lokaci. Haka kurin na kalli can gefen sai in ga gari ya turnike mun kamar lokacin yaƙin Hitler.
Ashe duk zuwa min gidan nan da kike yi da jaka suku suku kina sa ni a gaba kina min nasiha, ashe na munafurci ne?
To tun da ke baki san darajar shi ba, ni na san darajar shi ko?
Ki ɗauko kafa ki zo min dagwai dagwai, ki zo gidana in baki ki ci ki ƙoshi, in gaya miki abubuwan da ake ciki har in kin gani ki min nasiha. Ashe ɗin nan munafurci na Sabira, za ki riko jaka kamar Sabira, kamar mai neman yawon masu wanda za su yi ma aski. Sabira, ki zo ki aure min miji.
Eh, haka ni na ji daɗin munafici.
Abin baki da zaka sa ni a gaba. Dala ka rufe baki, bakin munafiki. Kana wani miƙo hannunka kamar lauje wani zaka zafi yanda bari. Ko zaka kashe ni a cikin gidan nan wallahi sai ta fita.
Mafarauci. Ke ce munafuka. Da bakin da kika ce ni ne, amma ke ce munafuka. Ni ba bakin munafuki ba ne.
To ba na miki nasiha ba? Wani irin faɗa ne ban miki ba? Kin ɗauka?
Ran da na fara ganin ta gidan nan na yi sadaka ta kai ta 3,000. Saboda mun na
Eh. Ina kwa zan san darajar shi Sabira? Ina zan san darajar shi? Daga jiya yau kin san min darajar miji, munafuka. Dama kina nan sumu sumu. Ashe abin da yake ranki kenan sumu sumu. Wallahi yadda kika shigo da kafa.
Ƙarya kike. Ƙarya ki ta.
Wallahi
Ga miki bari. Duk mai mafaraucin da bai san darajar kare ba, ba zai san darajar akuya ba.
Baby.
Eh.
Dan Allah to mu shiga ciki.
Shi da ya san
Tunda ba gidan ubanta ba ne sai ta fita.
To sai ta fita mu gani.
Wallahi sai na san Munafiki.
Mu koma mama da mu koma. Na ma fasa fita. Dama ni ba ma san.
Wallahi zo.
Ba ke sake ta, sake ta, sake ta.
Wallahi ba za ka shiga ɗakin.
Allah buki zaki. Wallahi buki zaki mun jan rago ba wallahi. Allah ya haɗa da yarjiya wallahi.
Ba ka yi ba.